Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗi.
To jama'a masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama su sayi lokaci a cikin wannan shiri domin su bayyana manufofinsu da kuma ra'ayoyinsu, ko kuma wato jam'iyyun adawa domin kalubalantar wato a jam'iyya mai mulki na ganin wajen da ta kasa ko kuma wajen da take ganin cewa ya kamata ta ja hankalinta akan waɗannan wasu ɓangarori. A haka nan kuma shirin yakan gayyato muku wasu masana daban-daban, masu masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu fashin baki akan harkokin siyasa da dai sauransu. Idan lokaci ya samu, kan tsallaka ƙasashen ƙetare mu je mu jiyo wainar da wato dimokuraɗiyya take toyawa a sassan duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau muna tare da wato a Malam Haruna Aliyu Ningi, wanda yake fasihi mawaƙin jam'iyyar nan na ta PDP, wanda kuma wato suna na a cikin jam'iyyar da ta PDP har yau har gobe, kuma za a ci gaba da damawa da su, duk da ma dai irin waɗanda wasu jam'iyyu sun ta sunsunowa, amma dai ga sunan na har yanzu suna na ta jam'iyyar tasu, wato babbar jam'iyyar ta adawa ta ƙasar nan, inda za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da kuma wasu al'amura na yau da kullum, musamman ma ganin cewar ya zuwa yanzu abin da yake ɗaukar hankalin al'umman ƙasar nan shine batun cire wato tallafin man fetur, wanda zuwa yanzu dai ana ta kai ruwa rana da kuma ita ƙungiyar kwadago, inda a jiya ne ma ta jiya ne ta sanar da janyewar yajin aikinta, domin ko kamar yadda ta sanar cewar kotu ta dakatar da ita na tsunduma ita wannan yajin aiki. To zuwa yanzu dai za mu tattauna kan waɗannan wato bayanai tare da kuma na ɗan wasu mukamai da ake ta yi a sabuwar gwamnati, da yadda kuma su a ɓangaren wato jam'iyyar adawa suke kallon yadda abubuwa suke tafiya, musamman yadda shi sabon shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi karin kumallo da wato cire wannan tallafin man fetur ɗin, kana yana shiga ofis ya ƙara karin kumallo da wasu naɗe-naɗen wasu mukamai, inda wasu suna ganin cewar fa abun na ha yanzu ana ganin cewar kamar ita wannan gwamnatin ta fara saƙa ne da wato bakar zare. To kuma dai menene, idan muka dawo cikin shirin za ku ji mu tafi da waɗannan labarai da ma waɗansu. A yanzu kan sai mu ci a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda wato ne shimfiɗa dangane da muhimman batutuwan da za mu tattauna a ciki tare da bakon nawa, Malam Haruna Aliyu Ningi, fasihin mawaƙin nan na jam'iyyar nan ta wato adawa ta PDP.
Ranka da barka da shigowa.
To masha Allah, Abdul Fatah.
To alhamdulillah, ya gari, ya ɗawainiya, ya kwana da yawa?
To alhamdulillah, mun gode.
Ko da yake bara ma ce kwana da yawa, tun da satin da ya gabata ma kaman kana a gidan nan.
Kwarai, na zo gidan
To masha Allah, muna godiya da amsa gayyatan da ake a koda yaushe idan muka nemi dama haka din.
Masha Allah, barakallah.
To alhamdulillah, Malam Haruna Aliyu Ningi, mu kalli wasu batutuwa da musamman ma da suke ta faruwa a Najeriya, wanda za mu yi dubi dangane da musamman ma mu ɗauki batun maganan shi wannan cire tallafin man fetur ɗin nan. Shin kana ganin a naka ra'ayin, a naka hangen, a naka fahimtar, ya dace a daidai irin wannan lokaci da musamman a kusan za mu iya cewa Najeriya sun yi ta fama da wasu ababe, ma'ana wannan bai tafi ba wannan ya zo ya same su, wannan bai tafi wannan bai zo ya same su, har ta kai ga cewar a cikin wannan rugunsumin aka samu canjin wato gwamnati, domin ko rugunsumin ya zo da batun wato a batun maganan canjin kuɗin ƙasan ga baki ɗaya, aka shiga matsalar rashin kuɗi, tattalin arziki, wasu ma har yanzu ba su iya farfadowa ba. Yau gashi an waye gari da sabuwar gwamnati, a jawabin shi shugaban ƙasa wato a na rantsuwar kama aiki ya ce ba batun maganan wato a tallafin man fetur. An jima ana gaya wa 'yan Najeriya batun cire tallafin man fetur, domin ba wannan sabuwar gwamnatin ba ne, wanda ana ganin cewa dama ba a yi ma baya ma cikin kasafin kuɗi. Menene ra'ayinka dangane da wannan batun maganan kasafi?
To a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato ni a nawa ra'ayin kuma a nawa hangen, shi abin da shugaban ƙasa ya yi abu ne da ya dace, amma kuma ba a lokacin da ya dace ba. Shi wannan tallafi tun da dama an san shi ne ummul abaisin duk wata ta'annaki da ake yi a cikin harkar mai da kuma wawuran dukiyar jama'a. To dama ya kamata a cire shi. So amma kafin a cire shi da ya kamata, to wanne tsari za mu yi wanda idan cire shin ya zo, tunda cire shin zai zo da raɗaɗi. To wanne tsari muka yi wa 'yan Najeriya wanda idan muka cire ɗin, wannan tsarin zai sauƙaƙa musu raɗaɗin cire wannan tallafin? Wannan shine abin da ya kamata shi wannan shugaban ƙasa ya yi. To amma da ya zo bai tsaya ya hangi wannan al'amari ba, kawai sai ya ce ya cire. Ai ko shugaban ƙasar mu na PDP Atiku Abubakar dama ya ce in ya ci ma shi ba ma cire talan ba ne ba, zai ma sai da matatun ne ma kwata-kwata, tun da duk a nan harkar harƙallar da badakalar kuɗin ƙasar nan take. So cire wannan tallafi, tallafi ne da aka ƙirƙiro shi ba gaida ba dalili, ake cin kuɗin 'yan Najeriya da shi. Shi yasa aka gyara matatunmu. Lokacin da Buhari ke kamfen ya yi mana alkawari zai gyara matatun man ƙasar nan, wanda ya san cewa rashin gyara matatun nan shi yasa ake biyan tallafi. Ya ce har ma zai gina sabuwa. To amma har ya zo tsofin bai gyara su ba. Bayan tsofin bai gyara su ba, ba a magana sabuwa. Sai gashi ɗan kasuwa shine ya zo gina ta. Sannan a kuɗin da ya gina ta bai kai kuɗin da aka biya na subsidy na shekara 4 ba. So abin sai ya ɗaure maka kai, sai ka ga to me yin dalilisa da gwamnati in dai har ɗan kasuwa zai iya ƙera ko kuma zai iya gina sabuwar matatar mai, menene gwamnati zai hana ta gina sabuwar matatar mai? Menene kuma zai hana ta gyara tsofin nata? To wannan nan ne inda gizo yake sakar. To da haka shi wannan shugaba wannan abu da yi abu ne mai kyau, amma kuma gaskiya ba a lokacin da ya dace ba. Da sai ya bari in ya zauna ya duba ya yi wani shiri wanda zai sauka 'yan Najeriya, to shikenan sai ce na cire tallafi.
Amma Mala Aliyu, baka ganin cewar a kusan shi wannan shugaba ya gada ne daga tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ganin cewar dama su ne suka cire wannan tallafi, dama an ce da zai kare ne a ƙarshen wannan wata ko kuma a farkonsa, ba ganin cewar anya ba kusan ingiza mai kanto aka yi wa ita sabuwar gwamnatin ba?
To ai ma'anar shugabanci kenan. Idan ka zo sai ka tsaya ka duba wancan me ya shirya, me ya bar mu. Ai shi sa ka ce yayi gaggawar. Sai ya tsaya ya duba menene matakin da aka bar wancan, sannan kuma shi daga gurin wanne mataki zai ɗauka. To amma bai yi wannan lissafin ba. Kawai da ya zo ya ga abin kawai sai ce ya hau kai. So kaga ko da wacce gwamnatin ta masa ingiza mai kan turuwa ne, shi ingiza kansa. Da shi sai ya tsaya, tunda ai me sunansa sabuwar gwamnati. To in sabuwar gwamnati zo, za ta tsaya ta duba me tsohuwar gwamnati ta yi wanda ya dace da wanda bai dace ba. Sai ta duba wanne ne za a gyara, wanne za a ci gaba da amfani da shi. Wannan shine abin da ya kamata shugaba da yake da hange yayi.
To amma kana da ra'ayin batun da ake maganan cewar a ƙara salarin ma'aikata, ganin cewar an shiga wani yanayi na wanda ake ganin cewar za a iya samun wato tsadar rayuwa zai iya karuwa da kuma farashin kayayyakin masarufi za su iya tashin goron zabi, kasancewar Najeriya wannan mamma da ake ta cece kuce a kansa, kusan a shekara 30 nan gaba ko shekara 40 makamancinsa kusan za a daina ma. Ya kamata a ce Najeriya girmanta, kana ra'ayin cewar ta daina dogaro da mai kacokan akan tattalin arziki, ta ƙara karkatar da akalanta zuwa wani ɓangare, kar ya zama da cewar lokacin da za a kawo lokacin da za a daina yin ma'ana buƙatuwar wannan man ya rige babu shi a wancan lokaci din, ya zama kuma Najeriya ta shiga cikin wani yanayi, tunda a yanzu shine kawai babban abin da Najeriya take kallon sa a matsayin wani babban jigo, wani ginshiki nata na shigowar kuɗi.
To, wato abu na farko shine, wato shi yasa ake so ka samu shugaba da yake da lissafi, yake da hangi. Ba wai muna gwada namu ba ne, a'a, amma muna ɗan takarar abin da ya niyya yi kenan. Shi yasa ma ya niyya sai da refinery ma kwata kwata ma ɗan Najeriya Amma huta, kaga sai a kirkiro masa wasu hanyoyin da zai dogara da su kafin ma a zo a daina amfani da man fetur.
A huta.
To amma a yanzu wannan su ba lissafin su ba ne. Ha. Batun ƙarin albashi ba shi da fa'ida, ba shi da fa'ida. Wannan zaman ma da aka yi da wani ana ci za a ƙara albashi, idan ka ƙara albashi, daga ran da ka ce ka ƙara albashi kwabo 1, daga ranar 'yan kasuwa za su ƙara su kuma kuɗin farashi kwabo 10. Da haka maimakon a ƙara albashi, abin da gwamnati ya ta shi ne ta kafa hukumar da za ta daidaita farashi a buɗaɗɗiyar kasuwa.
Na'am, an ƙara samun A samu daidaiton farashi a kasuwa.
Ya saka Yawwa, in ta aka samu control price, aka daidaita farashin abubuwa a kasuwa, ya zama na ba dama ɗan kasuwa ya ɗaga farashin abu ya wuce wani mataki, to a lokacin ne talaka zai samu sauƙi. Amma yanzu in ka ƙara albashi baka kawo wannan tsari na daidaita farashi ba, ka yi aikin banza ne, ka sake ɗaukan fetur ne ka watsa a wuta. Saboda su 'yan kasuwar an ba su an sake musu mara, suna abin da suka ga dama kamar 'yan jari hujja. So duk lokacin da suka ga dama za su yi daga kaya kuma ba za su sauke shi ba, ko da ya sauka a kasuwar duniya su ba za su sauke shi ba. So idan ba control aka samu cewa sai in kaya daga inda yake samuwa ya karu ne za ku ƙara, shi ma ƙarin da za ku yi kaza ba ne, sannan in ya sauko kuma dole ku sauke ba. To in ba wannan aka yi ba, don an ƙara albashi, in kana biyan ma'aikaci ɗaya naira miliyan ma kana albashi kenan ko, sai an zo an shiga halin haula'u, domin da ma'aikatan gaba ɗayansu na ƙasar in ka tattara su ba su kai kashi 2% al'ummar ƙasar ba.
Gaskiya ne.
So da haka in ka ƙara musu albashi kuma su sauran 'yan ƙasar da ba sa ɗauka albashi sa kansu a ina?
Abin zai shafe su kuma.
Su ne zai shafa.
Na'am, to baya ga wannan, mukalli ta ƙungiyar kwadago da ta yi niyyar shiga yajin aiki a jiya, a gobe Laraba, wanda kuma sai ga labari yana ta wato yawo a manyan jaridun ƙasar nan cewar ita ƙungiyar wato kwadago ta janye wannan yajin aiki da ta shirya yin sa a gobe Laraba, kasancewar kotu ta dakatar da ita daga wannan kotun da'ar ma'aikata. A sau da dama ya kake kallon batun yunkuri na ita ƙungiyar kwadago da irin fafutukar da take yi a cewarta saboda talakan Najeriya take, menene ka fahimta?
To ita kalmar kwadago ma a Hausa, kowa ya sani wanda ba shi da shi da yake zuwa kwadago. Kuma yana zuwa kwadago ne domin ya samu abin da zai sa a cikinsa. So da haka su ba wai suna dan ƙasa ba ne.
To don me suke?
A'a, su ma suna yi ne saboda nasu bukatun. Wannan shine gaskiyar magana. Suna yi ne don nasu bukatun, saboda yanzu ko da sun yajin aiki nan aka ce to an ƙara musu albashi, to shi su kenan za su janye shi, za su janye wannan yajin aikin, domin dama shine buƙatar su a ƙara musu albashi da wasu 'yan allowances wanda za su riƙa sawa su ma aljihunsu, ba wai damuwar su talaka ba. Saboda in da damuwar talaka ne, da tun ƙara farashin man fetur ma da ba za su bari a ya ƙasar nan ba tun farko.
Na'am. Amma daga cikin abin da suke magana, suna magana ya kamata a mai da ma ƙarancin albashi ya zama naira 200,000.
Ko an mai da shi, ai na gama, ko an mai da shi miliyan, ko an mai da shi miliyan, idan dai ba tsari aka samu na daidaita farashin kasuwa ba, an yi aikin banza ne.
A kasancewar shi wato dan takarar shugaban kasa jam'iyyar ta PDP Alhaji Atiku Abubakar, shi ma yana da wannan buri, kuma kamar yadda ka maimaita wanda yake cewa shi kan ma matatun man zai iya sayarwa kawai a huta da wannan cece kuce din. Zuwa yanzu ya ka kwatanta misali a irin wato shirin da shi wato menene bambanta shirin? A iya cewa sun kwaikwayo ku ne ko kuma dama shi wannan abu ne wanda kowa yake da irin wannan manufa din?
To sun kwaikwaye mu ne ai tun farko mun faɗa. Kuma aka faɗa ɗin yanzu abin da aka kiɗin tun 2019 ya faɗa shi, Ya ce dama in ya ci zai sai da matatun man Najeriya. To yanzu matatun man suna ne, kowa ya sani halin da matatun man Najeriya suke cikin suna ne, kusan an sai da su da babu su. So yanzu matsayinsu shine wata hanya ce su yanzu da ake cin kuɗin al'ummar Najeriya ba gaira ba dalili. Saboda matatar Kaduna kaɗai a shekara ana kashe mata sama da biliyan 50, amma ba ta tatar gangar man fetur ƙwaya ɗaya.
Subhanallah.
To me ya amfaninta?
Sai a rufe ta.
Sai a sayar ta.
A sai a ba 'yan kasuwa.
Sai a sayar ta kawai. To wannan shine abin da Atiku ya hanga, ya ce duk wani abubuwan kaya ne na Najeriya amma sun zama marasa amfani, kuma sannan ana amfani da su, sannan kuma a yi sata a ƙarƙashi su. Da haka me ya amfanin su? A sayar da su, an rufe ƙofar wannan satar, sannan da ya saya shi zai gyara abinsa, zai mai da shi abu mai amfani.
To waɗannan kuɗaɗe da ake cewa an fitar da su, misali wannan tallafi ɗin, ta ina kake gani 'yan Najeriya su mori wannan kuɗin maimako a ja sa musu shi a cikin tallafi, tunda yanzu ya zama ɗan Najeriya ba shi da wani waje da yake mora wanda gwamnati za ta iya tallafa masa a ciki, domin kacokan man fetur ɗin shine dogara da shi, da talaka da mai kuɗi da kowa yana iya cin more wannan. Amma yanzu talaka zai iya zuwa asibiti, babu maganar tallafin gwamnati a asibiti, babu mutum maganar tallafi a kasuwa, babu mutum maganar tallafi a abin da zai ci a makarantar 'ya'yansa. Kullum ma karatun karuwa yake, kuɗin makaranta karuwa yake. Ta ina kake ganin cewar 'yan Najeriya za su amfana ko kuma za su yi samu moron wannan shi waɗannan kuɗaɗe maimako a suka shi a man fetur aka ce an cire zuwa karkatar da su zuwa wani waje?
To kaga wannan shine bambancin tsarin jam'iyyar PDP da na gwamnati mai ci yanzu. Lokacin PDP an cire tallafi, kuma mutane sun samu arziki a hannunsu, an kuma ayyuka ratata a ƙasar nan, kowa ya san su. Amma a wannan gwamnatin an fi ƙara wa mai kuɗi fiye da kowace gwamnati, amma kuma sannan ita ce gwamnatin da aka samu ƙarancin ayyuka fiye da duk gwamnatin da suka gabata na baya. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, ta ciwo basussuka wanda in ka tsaya ka duba basussukan sai ga me aka yi da su. Sannan kuma ta tafi ta bar basussuka again, saboda ita wannan gwamnati yanzu ana magana an bar mata bashin wajen biliyan 16 na ayyukan da ba a kammala ba. To waɗancan basukan da aka ciwo, me aka yi da su? Wannan bashin da aka ɗora wannan gwamnatin, ta ina ya zo? So wannan shine matsalar da muka samu, shine jarba da muka shiga a gwamnatin Muhammadu Buhari. Gwamnatin Muhammadu Buhari an ba ta amana, an yadda da ita akan za ta yi gyara, saboda an ga cewa PDP duk da abin da ta yi ake ganin cewa akwai kuskure, bai kamata a yi haka ba. Kuma shi ya daga cikin jagoran faɗan wa'annan kuzakura, da haka sai aka danka masa. Amma abin da ya bai kuma mamaki shine sai ya zama shi kuma barnan ma da yi ta ninka, ta ninka, ta ninka ta PDP.
Na'am, ba ka ganin cewar ita wannan sabuwar gwamnatin watakila ta iya yin abin da za ku iya ganin cewar tun da dama shi wannan shugaban kasa ya ce zai daura ne akan abin da shi tsohon shugaban kasa ya gadar masa da shi, ba ka ganin cewar idan aka kwatanta da jam'iyyar ku ta PDP za ga sun zama kankan, sun zama kunne?
Ai mu ko da APC ta karɓa, ba mu gadar mata da wani abu mummuna ba. Abin da muka gadar mata shine mun gadar mata da abubuwa suna cikin sauƙi na lamarin rayuwa, duk da dai halin, saboda babban abin da aka amfani da shi wajen kawar da gwamnatin PDP shine magana tsaro na Boko Haram. Ita ce aka ɗauka aka gina duk wani abu da za a gina na adawa a kai domin a kawar da gwamnatin PDP. Amma ba wai maganar farashin kaya ko kuma sauƙin rayuwa ko kuma a'a ba shi ba. An yi amfani kawai da rashin tsaron Boko Haram ne aka gina mutanen Najeriya a kansa aka kawar da gwamnatin PDP. So da haka wannan gwamnati ta zo ba ta da lissafin ya za ta yi ta riƙe 'yan Najeriya, ba ta da lissafin ya za ta yi a abubuwan da ta ka. Yanzu lokacin marigayi Abacha, ₦2 kacal aka ƙara a kuɗin man fetur, amma aka ƙiri PTF. Aikin da PTF ta yi ya fi aikin da gwamnatin Buhari ta yi na shekara 8. Ya fi aikin da gwamnatin Buhari, saboda yanzu misali a arewacin Najeriya nan babu wani project na hanya ko na mota ko na jirgin ƙasa da gwamnatin Buhari ta fara shi ta ƙare shi a arewacin Najeriya nan, babu shi guda ɗaya.
Daga farko har ƙarshe.
Daga farko har ƙarshe. Amma PTF kafin Abacha ya sauka, mun ga ayyukan da ta yi na hanyoyi, asibitoci, makarantu, duk kuma an kammala su. So wannan shine yasa muke ganin cewa gwamnatin da ta wuce ta gaza. In kuma wannan ta zo za ta dora a kai ne, to ita ma ta riga ta nuna cewa ta gaza din tun ma kafin ta fara.
Baya ga wannan, mu leƙa jihar Kano, mu kalli wato abin da yake faruwa a jihar Kano zuwa yanzu, inda ake ta samun wato a zazzafan wato martani zuwa wato ita gwamnati daga ɓangaren adawa waɗanda suka faɗi a mulki, wato jam'iyyar ta APC. Idan muka duba, za mu ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin dawo da wasu gine-gine da filayen gwamnati, wanda a yanzu ya ma fara, domin tun a fara aikinsa da daddare ya fara zagayawa ana ta rushe-rushe. Menene ra'ayinka dangane da ga kuma wasu suna ta suka cewar ba haka ya kamata a yi ba?
To, kamar yadda riga maka, shi shugaba kullum ana tsammanin ya zama mutum ne mai lissafi. Ko da gwamnatin ba ta abubuwan da ba su dace ba, sai ga to a abubuwan da ba za ta yi ba, suwaye suke amfana kuma suwaye ba sa amfana, me ye kimar na yawan wanda suke amfana, kuma me ye kimar wanda suka daina amfana. Sai ka tsaya, sai ka auna shi a ma'aunin sikeli. Idan waɗanda aka kau da su daga amfana sun fi yawa, to waɗanda suke amfana je ka kira su: kun ga wannan abin da kuke kai ya saba doka, mutum kaza ne suke amfana da wannan abun ka a da, amma yanzu ku iya kaza ne kuke amfana. Kuna ganin an yi adalci? So da abin da kai an yi kuskure, ku je ku tattara kayan ku ya kayan ku, sannan ku bani estimate in ga nawa ne kuka kashe, in rage muku asara a mazan rushe wannan gurin. Wannan shine Wannan shine adalci, kai wa mutum adalci.
abin da ya kamata a yi.
Kuma haka ake son shugaba ya zama adali.
Idan na fahimce ka dai, baka goyi bayan yadda ake ta rushe-rushe
Ban goyi baya ba. Ba rushe-rushe ne abin yi ba tukunna. A'a, dole in ka zo ka samu, kamar da na faɗa maka, idan ka karɓi gwamnati sai ka zauna ka duba me tsohuwar gwamnati ta yi, me nagari, me ta yi wanda ba kyau ba. Sai ka tsaya ka duba tukunna, sai ka bincika. Ba za ka zo kawai kawo mulki lokaci guda. Irin wannan abin shi ya ja gwamnatin Buhari ta yi fail. Saboda me? Saboda ya zo da wani fushi cewa wasu mutane sun yi wani abu da bai dace ba, da haka zai zo waɗannan mutane ya musu raga-raga. Da wannan tunanin ya shigo gwamnati, kuma da ya shigo sai samu abin ba haka ba ne.
An yi watsi
Da haka yanzu Abba in ya ɗauko wani abin da fushi da ya zo da ɗaukan fansa, zai zo garin ɗaukan fansa kuma zai ji wa mutanensa da suka kawo shi. Saboda duk mutumin da zai aiki cikin fushi, to shedan ne yake ingiza shi, kuma wallahi sai ya kuskure kowa ya shi. So da haka ya kwantar da hankalinsa, ya natsu, mutum rushe ne ya ajiye shi a gefe tukuna, ya zo na ya nazari. Ni wannan shine abin da na ga ya dace ga shugaban da yake da hanki.
To masha Allah, ba ga jihar Kano, bari mu leƙa jihar ka ta Bauchi, inda aka yi taro a kwanakin baya. Gwamna Bala Abdulkadir Muhammad Kaura ya zama wato shugaban gwamnan wato gwamnoni na PDP. Menene za ka iya cewa, kana ganin Bala ya cancanci wannan shugabanci?
Tabbas Bala cancanta, saboda idan ka tsaya ka duba matakan da ake bi kafin a zaɓi mutum, gwamna Bala ya cancanta. Idan ka ce don ci gaba ne, to Bala ya cancanta. In ka ce don kasancewa ɗan jam'iyya ne, Bala ya cancanta. In ka ce don wato connection ne, wato hulɗa da jama'a ne, mu'amala, Bala ya cancanta. Sannan kuma a zone ɗin shi muna da gwamnoni uku na PDP, wanda mun tsammanin akwai wani zone da yake da gwamnoni mai yawan wannan ba a jam'iyyar mu. So kaga in an ce an zaɓi Bala, Bala ya cancanta a wannan kujera. Yes.
To ya za ka iya kwatanta wato musamman aikin da ya yi da kuma dawa da ya karo na biyu?
To ayyukan da ya, har ga Allah a ce da ni dan adawarsa ne, kowa ya sani. Ni na fara adawa da shi a jihar Bauchi, babu wani da ya fara adawa da shi.
Kuma jam'iyyar ku
Lokacin ina jam'iyyar adawa ta APC. So ni na fara adawa da shi. Saboda me? Saboda a lokacin tunanina shine gwamnan da ya tafi, wato Muhammad Abubakar, kamar ya ɗauko wani mataki na gina Bauchi, shi kuma yanzu ya zo ya samu, zai zo ya ba daidai ba. Ka gane ko? To sai na fara adawa da tsarinsa na farko. To amma har Allah shi mutum ne da yake sauraron abu, baya rena adawa shi. Komai kankanta in ya ji ana adawa da abu, yakan tsaya da me ake adawa akai. So sai na ga cewa matakan da ake muke yin adawa, sai muga duk irin abin da muka yi adawa sai in ga ya killace shi.
Gyara shi.
Duk abin da muka yi adawa akai sai in ga ya killace shi. Sai zo ma fara kulle mana ƙofar da za mu yi adawa. Sai na ga to me amfanin adawa? Dama an da adawa shine ka gaya wa mutum wasu abu na kurakure, to in ka ga yana gyarawa, to kaga shine abin da ake nema ga shugaba. So wannan dalili da ya isa daga baya ma nace to tunda haka da ya ɗauki mutum ne mai sauraron gyara, dan ma haƙura da adawa. So har ga Allah mutum ne da yake da kishin jiharsa, yana da wannan ƙoƙarin. Duk da dai shi dan adam ne, tare yake bai cika 10 ba.
Akwai wasu abubuwa da ba za ka rasa na kurakure ba. So amma dai har yawa da kasawa ba, amma dai duk da haka, har ga Allah, mutum ne da yake da focus.
Wani kasawa.
Wato shi in ya sa gabansa, ya sa hankalinsa akan al'amari, yake yi ƙoƙari ga cewa ya kammala wannan al'amarin tukun da kaf ɗinsa kafin ya ga wanda zai shiga.
A wannan turka-turka da take faruwa a cikin jam'iyyar ku ta PDP, wanda a ranar dai an ga a taron da aka yi a kwanan nan, an ga fiskokin wasu gwamnoni da da can suke mugun adawa da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda aka yi ta wata ganawa, wanda kuma har da shi wato a gwamnan jihar Rivers wanda yake ɗan takarar shi wato gwamna Nyesom Wike ne da dai sauransu. Kuma akwai raɗe-raɗin da ake ganin cewar a kusan a farko farkon mulkin shi Asiwaju Bola Tinubu, kafin a rantsar da shi, an ga shi Wike ya gayyace shi ya je buɗe wasu manyan muhimman wato ayyuka da dai makamantansu, wanda ake raɗe raɗin cewar wataƙila ma a iya tafiya da shi a ita wannan sabuwar gwamnati. Amma kuma a yan kwanakin na ya fito ya kare ta ce shi bashi da wata manufa na komawa ita jam'iyyar ta APC, wato jam'iyya mai mulki. Ma'ana dai ko da za a bashi wani mukami dai yana nan a cikin jam'iyyar ta PDP. Menene matsayinsa akan a wajenka?
A shi Wike yanzu a mai zaman banza ne.
To, ya ne da zaman banza yake a siyasa?
Shi yanzu ba gwamna ba ne, ba shi da wani political makami, ba shi da wani makami a siyasance. Shi kuma dama can ba ma'aikacin gwamnati ba ne, dama dan siyasa ne. So dan siyasan da bayi riƙe da mukami, bayi riƙe da appointment, mai zaman banza ne. So da haka yanzu in Wike ce maka ma wai an bashi appointment ba zai karɓa ba, yana ma siyasa ne. Saboda shi dan siyasa babu abun da ya tsana illa ya zauna ba shi da aikin yi.
Shi dai zama ana damawa da shi.
Yau ya zama ana damawa da shi, saboda wannan shine karshashin da yake samu har ya riƙe mutanensa da shi. So da haka Wike ya ce wannan ne ban yadda ba. A batun jam'iyyar PDP, kamar na gaya maka, jam'iyya sai take da tsari. Ta haka ta yadda ta da wannan zaɓen da aka yi, akwai abubuwa da suka faru na kurakurai daga ɓangaren ta. Ko da kuwa tana gadarin cewa ta ci zaɓe, wani abu ne biyo baya, amma duk da hakan akwai wasu kurakurai da suka faru. Da haka dole zo su zauna a tebur su ga ya za su yi su gyara waɗannan kurakuran, tun da yanzu suna kotu. Ba mamaki in suka yi nasara a kotu, gwamnati ta shigo hannunsu, to duk barakar da take ciki sun ɗinke ta, da su fara gwamnati ne kansu a haɗe. Idan ma kuma kotu bata ba su ba, to a still dai suna nan a haɗansu, da su fara tunanin cewa tun da suka asa ake, ya za su yi su fara adawa da wannan gwamnati ta yadda zuwa 2027, wato shekara 4 masu zuwa, za su karɓi gwamnati. So dole ne PDP ta zauna ta kuma ta zauna ta kira mutanen da suka yi faɗa. Kuma dama duk faɗin da aka dinga yi a yi faɗa ne akan abu ɗaya, faɗa ne akan shugaban jam'iyya. Duk wannan rikicin faɗa ne akan jam'iyya.
Kuma kotu ta kawo ƙarshen wannan.
Kuma kotu ta kawo shi ƙarshe, ta ce ta dakatar da shi. So kaga inda PDP ma ta san da haka, da tun farko ma an sauke shi, da duk waɗannan yawa da duk waɗannan abubuwan da suka faru ba su faru ba, ko da kuwa ya ne.
Tunda duk shine musabbab
So wannan shine kuskuren da suka san sun yi a baya, kuma yanzu suke su zauna su gyara abunsu.
Na'am. Zuwa yanzu a shi wato dan a rana a yayi wani jawabi. A jawabin da ya shi Alhaji Atiku Abubakar, an ji yana cewa wato gwamnatin APC wato gwamnatin wucin gadi ne, domin ko yana dab da zuwa je karɓi kujerarsa a kotu, kuma ya tabbata kotu za ta yi masa adalci. Menene fahimtar ka dangane da jawabin shi dan takarar naka?
Eh, dama shi yaƙi haka yake, duk wanda zai fita yaƙi yana da yaƙinin zai iya cin nasara. Yes, ko da kuwa an raunata masa wani. Yanzu ga Ukraine da Rasha, duk da ta san cewa ga abin, amma lokacin da tana kiran cewa ita ma ta abin da a Rasha. So bari kuma wannan abu ba ma irin ba ma yaƙi ba ne shi, wannan abu ne na siyasa. Kowane ɗan siyasa da akwai abin da yake gadara da shi. A tarihin siyasar Najeriya babu mutumin da yake da kyakkyawar alaƙa da kuma nasara a kotu kamar Atiku Abubakar. Babu wani ɗan siyasa da yake da wannan tarihin na zuwa kotu ya yi nasara a 'yan siyasar Najeriya kamar Atiku Abubakar. Da haka Atiku Abubakar ka ya faɗa maka haka, to yana da kyakkyawan yaƙini ne cewa tabbas in zai iya cin nasara da.
Na'am. To yana ganin da daidai wannan gaba bari mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo daga numfasa sai kuma shirin ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu cikin tattaunawa na mutum farko, kun da ta kasance tare da Malam wato Haruna Aliyu Ningi, wanda yake fasi mawaƙin jam'iyyar nan ta PDP ne, kuma kun ji ababen da muka tattauna dangane da wasu muhimman batutuwa kamar yadda shine ma maudu'in namu.
So daga ciki dai kun ji ababe da muka tattauna, musamman abin shafi ita wato sabuwar gwamnati, tare da kuma wato ƙalubale na jam'iyyar ta PDP, abin da shafi jihar Kano da kuma wato jihar sa ta Bauchi da dai makamantansu. To yanzu kam a daidai wannan gaba da mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zo muka daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun dai jiyan da tattauna da ke kasancewa tare da bakon nawa, wato Malam Haruna Aliyu Ningi, wanda ke fasi mawaƙi ne daga jam'iyyar PDP. Malam Haruna Aliyu Ningi, barka da dawowa.
To masha Allah.
To alhamdulillah, mun tattauna abubuwa da yawa kafin mu je hutun rabin lokaci. Zuwa yanzu mu duba wasu muhimman wato mukamai da aka da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fara karin kumallo da su a fadarsa ta shugaban kasa. Idan ka kalli naɗin Femi Gbajabiamila tare da shi George Akume da wannan daga Jigawa Hassan, menene ya za ka iya menene ka fahimta dangane da waɗannan naɗin waɗannan mukamai?
To shi kundin tsarin mulkin Najeriya ya biyo shugaban ƙasa dama ya naɗa mukami wanda yake ga ya dace da abin da yake da shi, wato ba maganan ko quota system ko wani abu kamar
Na'am, ko wani tsari ko wani na yanki.
Yau wani tsari ko shi wannan ana yin sa ne akan ma'aikatan gwamnati, amma su wa'annan naɗi ne na siyasa na mukamai, ba mutane da za su je su zauna a ofishin karagar gwamnati a ɗauke su a abin aikin gwamnati. A aiki ne na wani mutum guda da Allah ba shi wani mukami za su tashi wannan masu taimaka masa. So duk yadda ya yi naɗin mukaminsa, wannan zai daɗa ne daidai da mutane da ke ganin cewa zai ji daɗin aiki da su. So mu da abin da muke addu'a shine kada a yi naɗin irin na baya.
Kaman yaya?
Da Buhari ya naɗa mutane wanda har ga Allah ba su taimake shi ba. Kowa ya sani ba su taimaki Buhari ba. Ya naɗa mutane ne kawai da suka zo suka taru suka cutar da shi, suka cutar da Najeriya. Wannan shine gaskiyar magana. So in Tinubu ya biye irin wannan naɗin ba lissafi, ya bi wa dangantaka ko kuma wani kusantaka ko kuma wasu mutane su turo ko kuma a turo masa wasu mutane, to wannan ma shi ma ƙarshen ta zai zo ya nutse ne a irin kwale-kwalen da Buhari ya nutse.
Na'am, to amma kana da ra'ayin cewar abin da ake ta maganan cewar ya ɗauko ɗan yankinsa kuma yaronsa kan wannan kujera ɗin, idan ka duba George Akume, ka duba kusancinsa da shi da dai makamantansu, kai kana baka da ra'ayin cewar kana ganin abin nan akwai son kai a ciki?
Babu.
Na'am.
Saboda ai shi yana so ya aiki ne da mutane da su taimake shi. So yana da damar ya ɗauko koma waye.
Na'am, wanda ke ganin cewa zai iya aiki
ban da matsala da wannan. Ni matsala ta shine Allah sa dai wanda suka zo za su taimake shi kawai shi.
To amma ya gamsuwarka da yanayin kamun ludayinsa na irin abubuwan, musamman ma dangane da cire tallafin fetur ɗin nan tare da wasu abubuwan da ba za a rasa ba?
Eh, kowa ya sani Tinubu mutum ne mai saurin fushi.
Ko daga lokacin primary election ka kula irin maganganun da yake lokacin da yake Yawwa, so mutum ne mai saurin fusata.
Ya fusata.
So shi yasa nake tausayin sa, in bai gyara wa'annan abin nan ɗabi'un na fushi ba, to na gefensa za su yi amfani da wannan damar su riƙa Yawwa, su riƙa fusata shi domin biyan bukatunsu.
Fusata shi. Suna ingiza shi.
Yawwa, suna ingiza shi yana abubuwa, ko kuma yan adawa za mu fuskanci, muka fuskanci haka, sai mu yi ta ingiza shi, mu ta bata masa rai, sai kuma ya ta kwafsawa, mu kuma mu capitalize akan wannan.
To idan ka muka dawo abu da shafi majalisa ta 10, ana nan ana ta turka-turka wanda ake ganin cewa sati mai zuwa za a kaddamar da ita majalisa ta 10. Shin menene ra'ayinka dangane da turka-turkan da ake ta, wanda haya yanzu an gagara sanin ina aka kwana, wa ake ganin cewa ita jam'iyyar APC mai mulki tana da nata wanda take so, sannan kuma su ma 'yan majalisu sun ce su ma sun ja layi, sun ce su kuma akwai wanda suke so daga wajen su, don haka ba sa ganin cewar, suna ganin cewar kawai a bar dan gida ya shi mai ɗaki shi inda ruwa yake masa, don haka kar a bari wani daga jam'iyya kawai ya zo shi ya zo zai naɗa musu mukami ko kuma wani abu makamancin sa.
To yanzu ai shi shugaban kasa yanzu ba shi yake ɗiban mutanen da ransa yake so ba domin zai aiki da su? Ko ba haka ba ne? To me yasa bari ba majalisa su su zaɓi mutanen da suke so za su ji daɗin aiki da su, su zaɓa su ba? Ai bai kamata jam'iyya ko shugaban ƙasa sa baki a wannan lamari ba. Wa'annan mutanen wato jami'a ce su ma kansu Mai zaman kanta, ko ba haka ba ne?
mai zaman kanta.
So ya kamata a bar su su ma su yi abin da ya dace daidai da su. In suka ce wane suke so, a bar su su zaɓi wane. In ya yi abin daidai fallalan, in bai yi ba, to a nan jam'iyya da shugaba suna daman su musu ba korafi, su ce ai mun gaya mu kar ku yi wani saboda mun san kurakurai kaza kaza kaza, amma kun ki, gashi kun yi, ga abin da yake ja mana. To amma a yanzu dai su ce ga wanda suke so, a zo a yi abun, a zo a irin na baya kawai dan yassa a wannan yassa din shi ya ja mana matsala a lokacin mulkin Buhari. Farko lokacin da su Saraki da su Dogara suna yi, an dan samu dan ƙalubale, domin me? Domin akwai abin da suka zo da su su ce ba su yadda ba, a gyara, wanda har ake ta ganin cewa yan antifati ne. Ko ba haka ba? Amma kuma a lokacin gwamnatin ma ta fi mutunci, ta fi karshashi, ta fi daraja, saboda mai saboda ana yi da kowa. So amma daga baya da aka kawo wani, sai ya zo na zama dan anshin shata, duk abin da aka kama sai ya ce eh. To a garin eh din sai ya zama na gwamnatin ta tafi a he har ta je ƙarshen ta bata da wani fa'ida.
Na'am. Me kake ganin zai bambanta mulkin shi a sabon shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari?
In shi Tinubu ya bar majalisa suka yi abin da suke so na daidai da shugabancinsu, to daga nan ma ya fara bambanta. Ko da ce Buhari ma da farko ya bar sun yi din, amma a na biyu ne aka ce masa kaza kaza kaza, aka zo aka masa abin da ya zo zama masa matsala. To shi ma ya bar su zaɓi abin da suke so. Idan suka ɗora abin da suke so, shi kenan sai a tafi gwamnati. Ai shi shugaba, in aka kira ka shugaba, ana tsammanin cewa za ka iya tafiya da kowa ne. Duk wani ɓangare kuma yan majalisa za ka iya tafiya da su, za ka iya tafiya da ɓangaren shari'a, ku tafi ku daidaita al'amura domin ku ci da ƙasa gaba. Wannan shine abin da ake kira shugaba mai cikakken iko mai zartarwa. So in dai har tunaninka bai kai ka iya jawo wa'annan sauran fuka-fukai na gwamnati ka haɗa su ku tafi ba, to na ganin a shugabancinka akwai gazawa.
Na'am. Ina kuma abin da kake ganin cewar a cikin ƙasa da wayannan kwanaki 60 ne ake tsammanin cewar a samo ministoci, wanda wasu suna da daɗin cewar shi shugaban ƙasa tuni ya riga ya rubuta sunayensa, yana jira kaddamar da ita wannan majalisa ta 10 ne domin mika sunayensu. Ya kake hango wannan batun maganin ministoci?
To shi sa lokaci dan siyasa in ya maka magana, kawai ka ji shi, amma yadda da shi kar ka Eh, amma
Wato ji ya zama dole. yadda bai zama dole ba.
A wannan gwamnatin ta zo da ikirarin cewa tana so ta rage kuɗin tafi da mulki, saboda ya daga cikin abin da yake cin kuɗi, ƙazamin kuɗi. To in dai haka ne kuwa, to ina ganin akwai ministocin da ya kamata a rushe ofishinsu don ba su da amfani.
Kamar wanne da wanne?
Suna da yawa. Akwai hukumomi na gwamnati wanda suna nan, su za a inganta su je su yi wa'annan ayyukan. Maimakon a yi haka, sai a ɗauko minista, kuma sai a ce an yi minista na irin wani aikin, sannan su ba su yi aikin ba, shi kuma ministan bai iya aikin ba don ba nasa ba ne.
Daga nan kuma sai a cinye shekarun ba
shi kenan, sai a cinye shekarun, shi bai san abin da yake ba, ba aikinsa ba ne, su kuma za su yi aiki, sannan kuɗi na tafiya.
kuma
So in dai Tinubu yana so yi mulki ne na gaskiya da gaskiya, to wa'annan ministries din ya rage su, bai wuce su dawo 30 ko 20 da ba. Amma ka je ana kana ministry 40 ko 50, wannan almubazzaranci ne kawai. Akwai hukumomi muna nan da su wanda za su iya yin komai da komai na wani abubuwa din, amma ba za a ɗauko su a ba su damar ba. A'a, sai a ci an kafa minista da sunansu, sai ka rasa me ministan yake.
Na'am, to idan muka dawo kasancewar ka mawaƙi wanda kuma wannan waƙa kana cikin wannan shekara da shekaru, a zuwa yanzu akwai wani hange da kuka yi wa Najeriya, musamman irin wannan hali da aka tsinta, domin wannan hawan farashin man fetur ɗin da ya tashi goron zabi ya shafi abubuwa da yawa wanda talaka yake rayuwa da shi. Akwai abin da kuka hango wa Najeriya watakila a iya samun sauƙin rayuwa ko kuma wani abu makamancin haka?
To mu a matsayinmu na mawallafa, yawanci saƙonmu ya fi tasiri akan talakawa, sun fi sauraron mu. Su ma manyan suna sauraron mu, amma matsalar shi ne idan suka saurare mu, idan abin bai yi daidai da abin da ransu yake so Yawwa, to ba laine su ba.
Ra'ayinsu ba.
Ba laine su ba. To shi kuma talaka wani lokaci za ga masa abin zai yarda da shi, amma kuma idan wani mutum ya zo shi da wani dan abin hannu, sai ya canja masa wannan tunanin. Wani shine mu kanmu mawallafa matsalar da muke ciki kenan. Shi yasa wasu mawallafan kaya sun ma bar maganar ya za faɗar ga jama'a, kawai sun koma ga maganar kawai ma mulki wanda zai ba su kuɗi su ma, kamar yadda talaka ya koma. Wannan shine babbar matsalar da mu mawallafa, musamman mu irin wanda muka yi siyasa, muka yi wallafa ta aƙida, muke fuskanta yanzu. Za ka kira talaka ka gaya masa ga abin da ka hanga, saboda ka fi shi kusa da mai mulki, ka san mai mulki, kana zauna da shi, yana faɗan abubuwa ko kuma kana ganin irin rayuwarsu, sannan kuma shi yawa kana gani, sannan kuma kana ga faɗan da kai cewa ka yi kaza, ka kiyaye kaza, ka kiyaye, saboda masu mulki ba sa son kaza, sun fi son kaza ko kuma sun fi son kaza, da haka ka kiyaye kaza, ka yi kaza, za ku ta mulki. To wasu za su ɗauka, amma kuma ba za su yi amfani da shi ba.
Duk dai kuma sako ne ake
Duk dai kuma sako ne. Sannan kuma su za mu gaya musu manya, abin da talaka yake buƙata ba mai yawa ba ne, ka masa kaza, ka masa kaza, ka masa kaza, ka masa kaza, za ka juya shi yadda kake so.
Tunda kana shiga cikin su.
To haka ne, mu mun zama gada ne tsakanin masu mulki da wanda ake mulka.
Na'am, masu isar da sako.
Yau masu isar da sako.
Ku ɗauko saƙon ku
saƙon mutanen ƙasa mu taimaka musu, mu ɗauko nan su mu miƙa talaka.
Na'am, to zuwa yanzu tunda talaka ya tsinci kansa a ciki, menene mafita ga talaka, ma'ana ya samar wa kansa mafita?
To in talaka yana so ya samar kansa mafita, wato abu ɗaya ne kawai zai.
To menene shi?
Shine ya yadda cewa shi talaka ne kawai, babu wani musulmi, ba kirista, ba bayarabe, ba inyamuri, kawai duk wanda yake yi mataki irin nasa ya zama kawai wannan da ni da shi dan uwan juna ne.
Wato yan a taimaki juna kenan.
Shine kawai, amma in ba wannan yayi ba, tun riga sun jima da sa'i.
To amma ba larura lirigi ba katse kawai, bai sa ka faɗi haka?
Yes, saboda abin da ke so mana kenan, saboda yan siyasa sun jima da gane cewa idan kan talakawa yana haɗe, to ba za su karansa ba baka ba.
Suna shan wahala.
Da haka sai suka bi wannan dangantaka, suka dinga datse ta da sunan addini, da sunan kabila, da sunan yanki, da sunan siyasa, suka dinga shi yasa aka kula aka ji ko an zo an zoning zoning, duk wa'annan abu ne matakai ne na 'yan siyasa domin su rarraba kan mutane. To mu kuma talakawa sai muka rarrabu, sai zama da yanzu duk mu ne da yawa amma ba mu da ƙarfi. Su ne 'yan kaɗan, amma kuma da ce su a cure suke. Shi yasa suke mana abin da suka ga dama, ƙarfin su ya zama guri ɗaya, saboda su za ka je cikin su ba kirista, ba bayarabe, ba ɗan kudu, ba ɗan arewa.
So 'yan uwan juna ne.
Yau su 'yan uwan juna ne. Yanzu za ka ji sun fito gidan rediyo, wannan yana zagin wani, amma za ka je ka samu 'ya'yansu suna aure.
Ko suna gidan juna suna shan shayi.
To za ka gan sun yi faɗa yau, amma gobe sai gansu akan mambari ɗaya. So su abin shine ya za su kare nasu muradin, shi shine abin da ya haɗa kansu. So mu kuma talaka mun kasa haɗa kanmu akan namu muradin mu.
Na'am, ba ga wannan, ya kake kallon jihar Kogi za ta kasance daga ɗan takarar naka, wato Sanata Dino Melaye?
To gaskiya Dino mutum ne mai jama'a kuma mutum ne mai baki, sannan yana da magoya baya, musamman matasa, kuma matasa kusan su ne jigon siyasa yanzu a ƙasar nan. Da haka ina ganin gwamnan Kogi Wannan takarar da ya fuskanci ta tafi kowace zafi da tsanani a gurinsa, don in ya sa wasa, in ba wani tallafi ya samu daga wasu wurare na gwamnatin tarayya ba, in aka bar shi da shi da Dino, ban yi tsammanin zai kai labari ba. Babu alama zai kai labari. Saboda me? Saboda mutane sun ga irin kamun ludayinsa. Yaro ne matashi da ya zo ya samu mulki, ya samu kuɗi, maimakon ya abin da ya dace sai tafi neman shugaban ƙasa, sai bar jihar. So sai mutanen jihar gane cewa ba su ne damuwarsa ba, abin da yake so a ransa ne damuwarsa. So da haka ya gani cewa gaskiya idan suka samu canji wanda ya fi shi za su iya. To sai su ga Dino kuma har Allah mutum ne da lokaci ba za ka gani a cikin talakawa yana ya rahasa yana, sai su ga cewa to wannan mutum ko maya ne da alama ya fi wancan, saboda a shekaru ya fi shi, a ilimance ya fi shi, sannan a siyasancen ma ya fi shi, tunda ya taɓa yin a ɗan sanata, ya yi ɓangaren majalisar tarayya, ya yi sanata. So da haka ya fi shi exposure da experience a harkar siyasa. So suke ganin cewa wannan shine mutumin da ya dace a yanzu jihar Kogi ta nema.
Kuma kana ganin jam'iyyar ku ta PDP za ta iya yin tasiri a wajen?
Za ta iya yi.
Na to ga wannan, kafin mu je mu ga masu kallo, mu leƙa jihar Zamfara, inda a zuwa yanzu a kusan ga sabon gwamnan su Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma irin dimbin basussuka da ya gada daga ita tsohuwar gwamnati, wanda kuma tsohuwar gwamnatin ta fito ta mai da martani, tana magana cewar balma ta bar kusan naira biliyan 20 ma ita sabuwar gwamnati. Ya kalli wannan turka-turka da yake faruwa a jihar Zamfara?
To shi ita magana ai wanda ya furta da zarar bunu in ta fito ba ta koma. In dai ya ce ya bari biliyan din, to sai ya fito da record din. Na bar biliyan 20 a asusu kaza, gata, sai nuna duniya. Saboda me? Saboda mutum ne shi da ake zarginsa, hukumar EFCC tana zarginsa, da ta ji zargin, da ta zarge shi, ya ji zargin ya yi yawa, sai ya ce shi ta shi ma na zarginta.
Ana zargin juna.
To ka gani, so kaga dacin shi bai ce na zargin ta ba fa, sai da aka ce ana zargin shi. To yanzu ma gashi kuma sai da aka ce ya bar bashi, shi kuma yake faɗin cewa to ai ya bar kuɗi. So kaga mutum ne Yawa, mutum ne shi da kullum so yake gwada cewa shi ba mai laifi ba ne, wani ne mai laifi.
Akwai tufka da warwara.
To amma in wani ne mai laifi, me yasa baka faɗi laifin wani ba tun kafin sai da wani ya faɗi laifin ka? So ita wannan tsohuwar ta Zamfara, har ga Allah kowa ya sani ido mudu ne. Baka buƙatar a gaya maka cewa in ka je jiha, baka buƙatar a gaya maka cewa eh lalle wannan jiha an yi amfani, yau gwamnati ta aiki.
Ta aiki ko bata aiki.
Wannan shine gaskiyar magana.
Na mai da kamar yanzu idan ka shiga, misalin ka ɗauki jihata ta Gombe a babin misali, in ka shiga ba sai an ce maka gwamnati ta yi aiki ko bata
Ko jiha ta tabo yanzu, duk inda zaka shige ta zaka san cewa eh gwamnati ta yi aiki. Wannan ba ƙarya ba ne. So wannan aiki baya buya in an yi shi. So da haka sai ya gada ya gaya mutane cewa ga inda ya kashe wannan kuɗin. In kuma ya bari, sai mu ci cewa ga inda ya bar wancan kuɗin. Shikenan, wannan ne mai sauƙi.
Me kake ganin cewar al'ummar jihar Zamfara ya kamata su yi wajen haɗa hannu da shi wannan gwamna domin ganin cewar an tunkari musamman matsalar tsaro da ta addabi ita wannan jihar?
To wannan ma shine babban ƙalubalen da yake shugaban sabon gwamna. Wayannan kan da suka yi sata, shi ya ba su ya haɗa su da hukuma su bi kadin al'amari, amma ya zo ya zauna da sarakuna da malamai da attajirai da kuma wakilan talakawa da na Fulani duk gaba ɗaya zuwa zauna. Me yasa wannan abin yake faruwa? Me ya ummul aba'isansa? Kuma ya zama kawo ƙarshen sa? Duk da mun san cewa a baya an kafa wasu kwamiti irin waɗannan, sun kawo bayanai amma ba implementing ba. Amma shi tun da dai yana da zeal ɗin ya yi wani abu wanda za a ga cewa eh da gaske ke, to ya kamata shi ɗin ya yi wannan. In ma ba zai samu ba, to ya ɗauko wancan tsohon report ɗin da ba ya amfani da shi ba, ya ɗauko shi, ya kaɗa fayil ɗin, ya duba ya gani cewa ga report ɗin da waɗancan suka kawo, sai ya kira su, to waɗannan report ɗin da kawo, ya za mu yi, wani mataki za mu ɗauka? Ya ce masa ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, sai ya fara aiwatarwa. Ina ganin wannan shine abu mafi
Su mahukunta, menene saƙonka gare su, musamman ganin cewar ya kamata a ce sun sassauto, musamman da ake ganin cewar ana ta zargin 'yan kasuwa, ana ganin cewar suna da hannu wajen jefa al'umma cikin wannan mawuyacin hali da suka shiga, saboda kasancewar shi wannan man fetur da ake ta magana a kai ba mai ne mai tsada suka siyo shi ba, mai ne wanda dama yana ajiye a wajen su, amma daga ran da aka ce man na ya tsada kuma sai suka kara masa kuɗi?
Wato ni a nan gurin su 'yan kasuwa da musu addu'a, amma ala babban mai laifi gwamnati ne.
Na'am, ita ce namba ɗaya.
Ita ce namba ɗaya. Biyo gwamnati ta ce ta kafa 'yan kasuwa sharaɗi, ta ce ta ja layi wata don ɗan kasuwa tsallake nan ba, don da ya tsallake nan za ka karɓa lasin ɗinsa.
Kuma dole za su bi.
Wallahi ba mai tsallakewa.
Ma'ana barin su da aka yi suke cin kare
Ko wannan kuɗin da suka ƙara, ai yanzu wutan bai ƙare ba suka ƙara. To ko shi inda za gane cewa duk abin da ake da sanin gwamnati ne. Inda ba da sanin gwamnati ba ne, sai gwamnati ce dan me yasa ban aiwana cirewan ba, ko kwaje ku cire, a mai da farashi ya dawo da har sai watan da aka abin ya ƙare tukunna.
Kafin nan kaga 'yan Najeriya sun san halin da suke
To yana daga cikin abin da yake nuna cewa anya Tinubu zai iya gwamnatin mako. In dai kawai daga magana wasu za su tashi yanke maka hukunci, sannan baka gaya musu sun dawo ba, bayan kuma ka ce wannan hukuncin lokacin sa bai yi ba, sannan kuma baka sa sun dawo da abin ba, to yana gwada cewa Akwai mutane da suka fi ƙarfin gwamnatin, bari iya musu magana ba.
akwai rauni. Tun da ka kawo wannan magana kenan, kana da yakinin cewar ita ma wannan gwamnati za ta iya samun wannan cabals ɗin da ake ta magana, waɗanda suka zagaye wannan shugaban ƙasa, waɗanda sai abin da suke so za
su. Ai dama su suka kawo ta. Ai dama kamar su suka kawo ta. Kowa sai talakan Najeriya, kowa san abin da ya zaɓa, ba abu ne boyayye ba. Ba abu ne boyayye ba. Zaɓe tun lokacin ana tattara shi aka yi ƙorafi. Shugaban kuma zaɓe ya ce shi ba ruwansa da ƙorafi, duk wanda bai damu, duk wanda abin da bai ya tafi kotu. So kaga tun a lokacin ake aikata kuskure aka ƙi gyarawa, wanda ya kamata ya gyara ya ce ba zai gyara ba, sai dai aka yi gaba a gyara. Kuma alhalin dokar shi ya kawo ta da kansa. Sannan kuma yi biris da ita, ya ce shi dokar da shi ya kawo dokar, amma shi ba zai iya hukunci da akanta ba. So kaga akwai lauje cikin naɗi.
Ne kiran ka ga al'umman jihar Bauchi, musamman ganin cewa su ci gaba da ba da haɗin kai, tun da gashi jajircewan gwamnan su ya kai har ya samu matsayi musamman a ita jam'iyya din? Wannan gani ya nuna cewar wato Bala Kaura mutum ne mai kima, mai daraja, kuma kamar yadda ka faɗa a farko, wato a kimarsa ta kai da kuma cancantarsa dangane da ita wannan kujera.
A ni abin da zai kira shine yanzu kowa da 'yan adawan da kuma 'yan yawa jam'iyya, a zo da Allah a yi wa mutumin nan, a taya mutumin nan da addu'a.
masu mulki,
Ko da cewa dai wani dai an za a saba masa ko kuma an saba masa a lokacin zaɓe, to ya yi haƙuri cewa matsayin wannan abin saɓar mu'ijizanci ne na ɗan adam. Wani an saba masa da sani, wani an saba masa ba da sani ba. Amma babban abin dubawa shine jihar ta fi shi ƙauren, jihar ta fi wancan ɗan takarar da ya kayar. Jihar ita ce tamu, ita ce abin da za mu sa a gaba, ita ce idan ta ci gaba da mu da ku da su za mu amfana. So kuma ba ta ci gaban nan ba sai mun yi abu biyu: sai mun ba da haɗin kai mu gwamnati, mun kuma sha su da addu'a. Wannan shine kaɗai maslaha. Idan muka yi wannan, za mu samu jihar Bauchi ta fara a da ana da har Gombe sun fara mana gori, amma zuwan Ƙaura gorin ya fara raguwa. So na san cewa in aka sake ya sake samun haɗin kai nan gaba, gorin ma ba ku
To ka san fa ce gaba ɗiwa fari ba kwanda ba tashi da
Ya to amma da gidan muka tashi.
To haka yake. Ta wasu kallon mu, za mu je gare ku, amma kafin mu buɗe muku layi za mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Shirin siyasar ma yau kenan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muke tare da Malam Haruna Aliyu Ningi, wanda yake fasi mawaki ne na jam'iyyar PDP. Kuma kun da ji irin ƙarin haske da fashin baki da ya mana dangane da wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a Najeriya, wanda 'yan Najeriya kowa maganan da yake so, yanda kai kasancewar ko 'yan Najeriya kullun ji suke kawai su ce kawai su an cire musu wannan, a mayar musu da a ji a ci gaba da mayar da tallafin man fetur din, zai zama kaman an cire musu kaya ne a jikinsu da dai makamanta, wanda kuma ba abu ne mai yiwuwa ba. Kawai da ina ga haƙuri za a ci gaba da yi har Allah ka mana wani al'amari na sauƙi, kuma mu ringa roƙon Allah cire ka mana sauƙin rayuwa, ba wai kawai shikenan za mu ringa kuka muna ta wayyo wayyo ba. Wannan shi ma duk wani abu ne wanda muke jawo kan wani abu. Mu rungumi kaddara, mu yi imani da abin da ya same mu, mu fawwala komai, komai kaddara ce daga Ubangiji, mu karɓe shi, mu yi imani da shi haka, mu yi haƙuri, sannan kuma mu nemi taimakon Allah subhanahu wataala. In muka yi haka za a yi nasara. A yanzu kan bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan.
TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin kira ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muke tattaunawa, wanda ga kiraye kirayen ku nan sun fara shigowa, amma kuma kaman ya haɗu da wato tangarɗa irin na na'ura. Amma dai ga lambar nan kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna. To a Malam Haruna Aliyu Ningi, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. To alhamdulillah, mun tattauna abubuwa da yawan gaske, kama daga shawarwari na bangarori daban-daban, kama daga ɓangaren su wato talakawan ƙasar nan, musamman al'ummar Najeriya a da dai makamantansu. Ga wani kira na farko, bari mu fara da shi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ala Abdul Fatah, ya gida, ya gari, ya al'amura?
To alhamdulillah, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Coach Ahmad daga Jos.
A'a, to mutanen Plateau, yaya Plateau?
Plateau lafiya kalau, alhamdulillah wallahi.
To ina gudumawar ka cikin abin da muke tattaunawa?
Wato na ji bayanin da bako yake faɗa.
Na'am.
Gaba ɗaya wannan gwamnatin da aka sabuwar gwamnati ce, yau kwanan ta 8. Ina ganin babu abin da ya rage mana shine ta da addu'a. Ba za mu yi tunanin cewa za ta iya ko ba za ta iya ba.
Insha Allah. To shi ma dai bai kawo wannan ba, na'am.
Mu mata zaton alkhairi. Kuma insha Allah za a ga canji a ƙasar nan.
To Allah ya sa.
Amma cire wannan tallafi da aka yi, na san talakawa mun shiga wani hali.
Kwarai ba.
To amma muna addu'a Allah ya zama mana alkhairi.
To amin ya Allah, muna godiya.
Kafin zuwa gwamnati muna ta addu'a Allah ya zama mana mafi alkhairi. To sai Allah ya kawo Tinubu.
To muna godiya, Coach Ahmad.
Mamaki shi mafi alkhairi a gare mu talakawan Najeriya.
To muna godiya, Coach Ahmad.
Kuma magana da ya magana akan Kauran Bauchi. Zahiri Kauran Bauchi mutum ne da jajirtacce. Kuma ɗan Bauchi gaskiya suna faɗan irin alkhairin shi, shi ma muna tashi da addu'a Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin ya Allah.
Ba ma shi ba, duk wasu zaɓaɓɓu da aka zaɓa a wannan lokaci muna musu addu'a na kowane jiha, Allah ya sa su gama lafiya.
To muna godiya.
Allah ya kawo musu gudunmawa, Allah ya taimake su.
To muna godiya, Coach Ahmad daga jihar wato a Plateau. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkanka dai.
Abdul Fatah tare da babban bako Haruna Aliyu Ningi, na muku barka da rana.
To barka dai, Malam Abubakar, ruwa ake yi ne haka?
A'a, ba ruwa sai yanzu ba.
To lalle na ji ƙara ne ai.
A fanka ne.
Oh, a to lalle ka ce kana shan iska abunka.
Eh to Abdul Fatah, zan fara da magana janye tallafin mai.
Na'am.
Ni dai magana na gaskiya, ni na yi haƙuri, ba ni da wani ja, buƙata na kawai ga aiki ya kama wanzuwa a ƙasa. Ban da ja akan tallafin man fetur.
Na'am.
To sai shi dan uwana ya yi magana akan jam'iyyar PDP a Bauchi.
Na'am.
Duk da ya faɗa a Bauchi, na san ciwon Bauchi da na Naija, inda ya mu jam'iyyar PDP ne kamar yadda take da haɗin kai, duk abu guda ne.
Na'am.
To da jam'iyyar PDP ba wanda ya santa tana da doka da oda, don idan ta ba da doka, wallahi ko ina kake duniya gaba ka ya tsallakawa. Sannan babba bai taɓa jin zahin wanda ke ƙasa ba.
Na'am.
Amma yanzu ya sani ni dan PDP ne, don magana zan gaya mashi, yanzu manya na jin zafin waɗanda ke ƙasa.
Subhana.
Ban san dalili ba. Saboda kamar yadda yake kawo wa ni yanzu na dan PDP ne, amma da wani lokaci nake jira idan har ya kasance haka, to zan daga hannu na ba da wuri. Zan musu baya baya, shikenan.
To.
Saboda muna da mu a Zone C muna da shugaba, wallahi Abdul Fatah, duk inda ₦10 ta zo duniya gaskiya bi ta kanta.
Wallahi tallahi, to haka ake shugaba? Idan ana irin shi, ta yaushe jam'iyyar za ta ci gaba? To jam'iyyar PDP dama ba ta saba da irin wannan abu ba, ya zama mana sabo. To ni idan Allah ya kaddara aka je Congress, wannan bawan Allah ya sake komawa a kujerar shi, to ni na ita ban taɓa wata jam'iyya ba. Wanga karon zan dubi wanda zan canka, zan barta, saboda dama shi adawa don gada ma in koma wai ɓangaren gwamnati, ba zan je can ba. Zan dubi wani adawa ne in dasa ne in ci gaba da yi.
Ka ci gaba da adawar ka, dama don adawa kake tafiyar.
Yawa, dama da adawa nake, sai in dasa in ci gaba da yi.
Na'am.
Saboda haka, kamar yadda ya sani, tun da kamar su suna magana da manya, su ba da shawara jam'iyyar nan a mai da ita yadda take a da, da ɗaukar shawarar na ƙasa da ba a jin zafin na ƙasa, kuma abin da na sama ya samu ya miƙa ma na ƙasa. To yanzu ba haka suke ba. Na sama in ya samu sai ya bace, ba ka ƙara ganin shi. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula da.
To muna godiya, Abakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku. Kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna daga farkon shirin zuwa yanzu. To Malam Haruna Aliyu Ningi, ka dai kira musamman shi Coach Ahmad da ya daga jihar Plateau, sannan kuma ga Bakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Kafin wani kiran, domin akwai kamar matsalar sadarwa, me za ka iya cewa?
To a shi kamar wanda ya kira daga Kwantagora, ni shawarar da zan bashi shine a kar mutum wake ɗaya, an ce ba wace kan ce wake ɗaya kan bata miya. To amma dai duk da haka, wani lokaci in aka tsaya aka tsince waken aka cire shi, to insha Allah ba zai bata miyar ba. Maimakon shi in shi ya fita bai jajirce, ni lokacin ina PDP ban batta ba, da lokacin da ta kauce da kan alƙiblar da mu aka ɗora mu akanta, ni na fara yin waƙa na ce shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta.
Na'am, kafin mu je mu ga wannan, bari mu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Tare da fatan za ki dan rage sautin akwati, ki dan rage sautin akwatin talabijin ɗinki.
Eh?
Ki dan rage sautin akwatin TV ɗinki. To gashi mun rasa kiran ma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To, a kana ba mu labari, na'am.
So na tsaya ne waƙar PDP shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta, kuma ina PDP ban banta ba. An yi an yi a cikin daga PDP, na ce ba zan fita ba. Domin me? Domin da mu aka fa jam'iyyar, mu muka sha wahala, muka yi dillancinta, 'yan Najeriya suka ta, suka rungume ta, aka yi zaɓe, aka gwamnati. Kuma yanzu ta fara kurakurai, ba za mu yi kira a gyara ba? So fita ba shine solution ba. Na fita nima, amma dole na dawo daga baya. Saboda me? Saboda ba zai ka gina gida sannan ka fita ka bar shi ba. In ka fita ka bar shi, gidan in ya rushe, to in ya rushe, wanda suka fita daga gidan, inda ka je kake wani za su bi kacin su je su rushe shi. So gara ka tsaya ka dawo a gyara gidan.
Na'am, bari mu je kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To muna ta fama da matsalar sadarwa. A ga dai lambar waya na aka akwata ta bijin ɗin, kuna kiran mu. Sai kuma batun maganar shi kiran Coach Ahmad da ya daga jihar Plateau.
To kaga shi ya ce ya yadda, ya ce kuma yana so a yi wa wannan gwamnati addu'a, tunda an ce mu ta addu'a Allah ya ba mu zaɓi na gari. So duk da dai mun san cewa akwai tauhidin Bahaushe. Ko ba ka ba? So tauhidin Bahaushe shine zai je yi zaɓe kuma sai ya koma gefe ya shuru, ko an canja zaɓen ma ko mai ne, shi a gurinsa dai kawai shi ya yi zaɓe ne. To amma kana iya zuwa ka zaɓa ɗin, amma kuma wasu sai su canja. To haka wannan ba kai abin da ka zaɓa ba ne, ba abin da kai addu'a akan ba ne. So akwai irin wani abubuwan da yawa da haka in kai zaɓe sai ka kare ƙuri'arka, ka kai ta, ka tabbatar itan ce aka abin ɗinta. To wannan shine ka yi zaɓe, ka tsara abunka, duk abin da ya biyo baya ka san kai. Amma wallahi idan ka jefa ƙuri'a ka koma ka yi kwance, a'a, kar ka ce wai a'a Allah ka baka gama aikinka ba tukunna. Kamar ka je gona ne ka yi shuka, sai ka yi firi, sai ka koma gida ka kwanta ka ce Allah ka ba mu damuna mai albarka. Tana ba zai yiwu ba, sai ka dawo ka yi maimayi, ka yi sassariya tukunna kafin ka sare, eh, yanzu amfani zai zaka ci. To wannan shine irin abin da mutanen mu Hausawa da yawa ba sa fahimta. Sai su riƙa wannan tauhidin cewa in kawai ka je ka yi zaɓe shi kenan sai ka ce Allah ka zaɓa. A'a, duk abin da ga Allah ya kawo shi akwai tsari a kai.
Na'am, to Na'am.
sai ka cika tsarin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
A yi haƙuri, Coach Ahmad ne ya dawo.
To, Coach Ahmad. Na'am, eh, ai bai gama ba ma ka ƙara shigowa. Na'am.
To ai na ji kamar da ya ce maganar tauhidi akan tauhidin Malam Bahaushe.
Eh, to ai bai gama ba, yana bada misali ne har yanzu. Coach Ahmad, ka riga malam masallaci da wataƙila.
Ai to abin da ya dan zo mun haka.
Na'am, to bismillah, muna tare da kai. Menene ƙarin hasken da kake so kai?
To ƙarin haske akan magana ta shine ka san mu ɗin nan mu ma duk yan PDP ne. Kafin to amma batun ka san dama ko Alkur'ani ma akwai na Allah yake ce kuna ganin abu alkhairi ne, ku ba mamaki sharri ne. Wani kuke ganin sharri ne, ba mamaki shine alkhairi a gare ku. Allah ya sa abin ku da ba ku sani ba.
Kwarai da gaske.
To shi yasa duk mutum da yake shi musulmi kuma yana tare da malama su wayar mushi da kai. Ba zai dogara akan ra'ayin shi ba, a'a, zai dogara akan ra'ayin da addini ya sa shi a kai ne. To shi yasa kuma tauhidi shine ginshikin kowane ɗan adam. To haka shi yasa mu muna ta addu'a. To tunda Allah ya ba mu zaɓi, mun yarda da kaddara. Za mu yarda da kaddara, yarda da kaddara daga cikin rukunin imani. Da kaddara da muka yarda da ita, to shi da Allah za a mana wannan shugaba ne, sai muka ce Allah ya sa shi mafi alkhairi a gare mu.
To muna godiya, Coach Ahmad.
Kenan ba tauhidin Malam Bahaushe.
To Coach, to alhamdulillah, to muna godiya, Coach Ahmad. To a ka ji ƙarin haske da yayi.
Eh, na ji abin da ya faɗa. To zama tauhidi wato shine kai imani. Ka ga da abin da ya zo maka. Ko mai kyau ko mara kyau, mun san da wannan. So amma kuma shi Allah baya abu sai da tsari. Kamar da na faɗa maka. Allah kan shi
Bari mu kafin ka bari mu hada da wannan kira din. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam. Sunana Bashir Ibrahim daga Zamfara, Gusau.
To da tare da fata zaka dan rage sautin akwatin talabijin ɗinka, Malam Bashir.
Yawwa, na rage.
To ina gudumawarka a cikin shirin?
Yawwa, na rage.
Ina gudumawarka?
To ni zan so in yi magana ne akan sabon gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal Dare. A kamar yadda aka yi bayani cewa ya zo ya tarar da basusa da yawa, wannan gaskiya ne. Sannan shi gwamnan da ya bar gado, sai da suka tabbatar da sun tace jihar nan gaba ɗaya, ba abin da suka bamba jihar nan, duk da motoci da suke cikin gidan gwamnati waɗanda gwamnati zai hau, sun kwashe motocin nan gaba ɗaya, duk da labulayya da suke cikin ofishin sun kwashe. Ya za ka magana da muke maka, wata kusan 3 zuwa 4 ma'aikata ba su da albashi. Haka suka yi azumi, haka suka yi sallah. Har yanzu magana da ke maka, ma'aikata wasu su ba ma su iya fita zuwa wajen ayyukansu saboda babu albashi.
Subhanallah.
Don haka Dr. Dauda, babban abin da kuma ma'aikata suka yi shine laifinsu shine sun ki zaɓen Matawalle, sun zaɓi Dauda, shi yasa yake biyan su albashinsu. Saboda haka muna mashi wannan sabon gwamna addu'a, Allah ya taimake shi, duk kudurorin shi masu kyau da ya zo da su, muna mashi fatan Allah ya bashi ikon gudanar da wannan mulki cikin tsanaki da aminci.
To amin, muna godiya sosai da wannan kira din ma za mu karkare wato shirye-shiryen namu saboda lokaci. Bari mu ba bakon mu minti 2.
To kamar shi mutumin Plateau, abin da ya sa nake so fahimta shine cewa komai a addini akwai tsari. Yanzu in za ka yi sallah sai ka fara da tsarki, sai ka yi alola, sannan sai ka zo ka yi kabbara kafin ka yi sallah.
Kwarai.
Ko ba ka ba?
Shine ka'ida.
Yau to shine. To amma ba zai yiwu kawai ka yi alola ka zo ka zauna, ko kuma ka yi tsarki ka yi alola kuma ka zauna ka ce ka yi sallah ba.
Zai yi ba.
Dole sai ka kai ta ƙarshe.
Kwarai da gaske.
To ni abin da nake so shi ya fahimta kenan. Ko me za ka yi, ka tabbatar shi ka kai ƙarshen sa tukunna. In ka kai ƙarshen sa, to ka gama hakkin da yake kanka nan, sai ka bar wa Allah. Duk abin da ya biyo baya kuma a wannan, to shine za ka karɓa. Amma ba zai yi ana tsakiyar abu ka rabu da shi kuma ka ce wai kai ka zuba wa Allah ido ya maka sauran ba. Tsarin Allah ba haka.
Na'am, to wannan haka yake. To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Haruna Aliyu Ningi, tare da fatan za ku koma gida lafiya. Idan muka samu wani lokacin kuma za mu ƙara gayyatan ka a wani karo insha Allah rabbi. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka anan ma za mu da tabarman shirin amar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa.
Sunana Abdul Fatah Sanar shirya na kuma gabatar, sai waɗanda suka taya ne aikin ya zo muku. Akwai Mr. Suleiman da ya lura mana da kamara, sai kuma wato Emino da ya tace mana shirin, sai kuma wato Mr. Terry da zai haɗa mana shirin a faifai domin wato maimacin sa. Ta da fatan za mu tara da ku gobe da wato misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Bakon nawa Malam Haruna Aliyu Ningi, wanda ke fasihin mawaƙi ne na jam'iyyar PDP, wato babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. Sai kuma nake mana fatan alkhairi tare da fatan zamu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.